Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Sarki Haruna Yusuf shine asalin mahaifin Kabir Yusuf, wato mai martaban yanzu. Sarki Haruna ya kasance mutum ne mai mulkin mutane cikin adalci ba tare da zalunci ba. Ya kasance mutum mai sauƙin kai tare da taimakon talakawa. Yana da mace guda ɗaya tilo mai suna Hafsat. Sun kasance suna zaman lafiya tare da matarsa Hafsat ba tare da sun samu matsala ba. Yana da ɗa ɗaya, wato Kabir. Yana ji da shi tamkar rayuwarsa, amma sarki yana fama da cutar ɓarin jiki. Hakan ya sa bayan girman Kabir yake fafutuka wajen nema wa mahaifinsa maganin waraka, amma duk abubuwan da za a yi gaba ɗaya suna tashi ne a banza. Hakan ya sa hankalin Gimbiya Hafsat ya ƙara tashi sosai, yayin da ko da yaushe take cikin addu'ar Allah ya warkar da mijinta. Kabir ya haɗu da Mami ne lokacin da ya je ƙasar Malaysia karatu. Hakan ya sa suka haɗu, sannan suka fara soyayya, wanda har ya kai ga an fara maganar saka ranar aurensu. Ana tsaka da haka aka ji labarin cewa zuciyar sarki ta buga yayin da ya rasu. Hankalin kowa a masarautar nan ba ƙaramin tashi yayi ba, yayin da aka yi ta koke-koke domin an yi babban rashi na sarki. Bayan an suturta shi an kai shi gidansa na gaskiya, ita ma Gimbiya Hafsat zuciyarta ta buga ta faɗi ƙasa, nan take rai yayi halinsa. Ranar ta zame wa Kabir baƙar rana wanda ba zai taɓa mantawa da ita ba. Bayan wasu kwanaki da rasuwar iyayen nasa ne aka naɗa Kabiru sabon sarkin wannan masarauta. Nan yayi aure da matarsa ta farko Aisha, duba da cewa ɗan uwan Aisha wanda ke garin Jigawa baya son auren, amma babu yanda ya iya, haka ya amince saboda farin cikin ƙanwarsa. Bayan wasu kwanaki Aisha ta samu juna biyu, sannan ta haifo ɗanta mai suna Suraj. Tun daga kan Suraj Mami bata sake haihuwa ba har shekaru 10 da suka gifta. Hakan ya sa Mami ta fara bawa sarki shawarar ya ƙaro aure, amma sarki ya ƙi amincewa da hakan. Suraj yana matuƙar son mahaifiyarsa fiye da yadda yake son kansa, yayin da yake ganin taɓa mahaifiyarsa tamkar taɓa rayuwarsa ne. Hakan ya sa a duk lokacin da Mami ta shiga damuwa yakan zo gare ta, sannan ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya shiga bata haƙuri yana kuka, hawaye na bin kan kuncinsa. Hakan ya sa Mami take shiga damuwa a duk lokacin da ya yi mata haka, domin kuwa ba ta son ganin yaronta cikin baƙin ciki kwata-kwata. Mami bata gajiya wajen roƙon mai martaba ba domin ya ƙara aure, saboda ba za ta ƙara iya haihuwa ba. Hakan ya sa mai martaba ya shiga damuwa, domin a duk sanda Mami ta zo gare shi da hawaye da kuka take zuwa tana cewa da shi ya ƙara aure, amma shi kuwa mai martaba ba shi da burin ƙara aure gaba ɗaya. Ganin haka ya sa mai martaba ya yanke hukuncin cewa tunda hakan shine burin Mami, to zai faranta mata rai sannan zai ƙara aure. Hakan ya sa ya je ƙauye neman auren Saratu. Saratu ta kasance mace ce mai fitina da kuma ƙyamar mutane. Duk da irin cewar mahaifinta talaka ne, amma hakan bai sa ta yin fake life ba. Bayan aurenta da wata 2 ta samu juna biyu. Farin ciki gurin Mami ba a magana, sai ka rantse cewar cikin nata ne. Bangaren Suraj kuwa ya yi farin ciki shi ma, domin ba shi da wani buri sai ya ga yana da ƙane ko ƙanwa. A lokacin da yake ganin Saratu tamkar mahaifiyarsa, ana haka kwatsam wata rana Suraj ya dawo daga makaranta ya tadda Mami tana wanke wa Saratu kaya. Hakan ya sa ran Suraj ya ɓaci. Cikin ɓacin rai ya gaggaya wa Saratu maganganu masu ɗaci. Cikin jin haushi Gimbiya Saratu ta kai ƙararsa wajen sarki. Sarki bai jira cewar Suraj ba, ya yanke wa Suraj hukuncin barin ƙasar Najeriya, ya tura shi ƙasar London wajen babban abokinsa domin ya ƙara karatunsa a can. A lokacin kuma sarki ya ce muddin bai kammala karatunsa ba kar ya kuskura ya dawo masa gida. Bayan wasu watanni Saratu ta haifo kyakkyawan ɗanta wanda ya ci suna Junaid. Bayan wasu shekaru ta haifi Samira, daga nan bata ƙara haihuwa ba. Mami ta kasance tana iya ɗaukar dukkan abin da Saratu za ta yi mata, domin mace ce mai neman zaman lafiya ba tashin hankali ba. A ɓangare ɗaya kuma tana mai kewar ɗanta Suraj. Bayan wasu shekaru sarki ya ƙara aure, wato Talatu. Talatu ta kasance mace mai kamala da kamun kai, sannan mai haƙuri a komai, amma sai dai tun lokacin da sarki ya aure ta, Saratu ta hore mata kunne, yayin da ta janyo ta suka haɗa hannu wajen gallazawa Mami, suna mai gasa mata aya a hannu. Talatu ta haifa wa sarki yara mata guda biyu, ta farko Yusra, ta ƙarshe kuma Basma. Bangaren Suraj kuwa a ƙasar London ya kasance yana karanta medicine ne domin burinsa ne ya zama babban likita. Bayan ya gama university ɗinsa ne ya dawo Najeriya, a yayin da sarki ya buɗe masa babban asibiti. Sosai Mami ta yi farin ciki ganin ɗanta cikin ƙoshin lafiya. Suraj kuwa mamaki ne ya kama shi ganin yadda yake da ƙanne har guda huɗu, gashi sarki ya ƙara aure bayan Saratu. Bayan Suraj ya fara aiki ne ya dinga samun mutane suna kiransa a ƙasashe daban-daban domin kasancewarsa ƙwararren likita. Hakan yasa yake tafiya ƙasashen waje yin aiki, sai ya yi watanni bai dawo gida ba. Dalilin hakan kuwa shine saboda Saratu Talatu baya son tarihi ya sake maimaita kansa. Hon DPO ya yi, hakan ya sa fadawa suka fito domin ganin wane ne. Tambayarsa suka fara yi, wane ne shi?
Hakan ya sa DPO ya nuna musu police warrant ɗinsa. Ganin hakan ya sa suka bar shi shiga harabar fada. Dakatar da shi daga yunƙurin shiga fadawan suka yi, sannan suka ba shi haƙuri game da cewa dole sai mun je mun isarwa da sarki cewa wani ya zo kafin mu baka izinin shiga ciki. Girgiza kai DPO ɗin ya ce, shikenan, ni ma ba zan dakatar da ku ba, ku je ɗin, ina jiran ku a nan. Jin hakan ya sa ɗaya daga cikin fadawan ya shiga ciki ya sanarwa da sarki cewa ya yi baƙo. Sarki ya umarci bawan da ya shigo da baƙon nasa. Jin haka ya sa shi fita, sannan ya sanar da DPO cewar zai iya shiga ciki. DPO ya shiga ciki, sannan ya gaida sarki tare da mami. Umarni sarki ya yi masa da ya zauna, ya saka aka kawo masa abin taɓawa. DPO ya ce ya gode domin a ƙoshe yake. Muna son sanin menene ya kawo ka, cewar sarki. Dama na ji labarin cewa Zara tana nan ne, shi yasa na zo domin neman ta. Washe baki mami ta yi ta ce, kai ɗin mahaifinta ne? Girgiza kai DPO ya ce, a'a, ba ni da alaka da ita, ita ɗin yarinyar wata mai laifi ce a kurkuku kuma yanzu ba ta raye. Na zo neman ta ne saboda littafin da mahaifiyar ta ce a bata. Kallon juna mami da sarki suka yi yayin da sarki ya ce, Suraj ya kai Zara asibiti sakamakon wani ɗan ƙaramin matsala da ya faru. Asibiti kuma? DPO ya faɗa cikin rashin fahimta. Kallon sarki ya yi sannan ya ce, ranka shi daɗe, shin wani asibiti ne aka kai ta? Wallahi mu kanmu ba mu da masaniya akan inda ya kai ta, sai dai idan zaka bi diddigin wayarsa. Nan DPO ya karɓi lambar Suraj sannan ya fita. Shiga cikin motarsa ya yi sannan ya yi dialing lambarsa. Suraj kuwa buɗe idanu ya yi sakamakon wayarsa da ya ji tana rore. Ya fara waige-waige, can ya hangi su Zara kwance. Har zuwa wannan lokacin babu wanda ya buɗe idanuwansa. Bin diddigin location ɗin DPO ya fara yi. Gwamna Musa Muhammad ne zaune akan kujera yayin da yake riƙe da tsadaddiyar shisha a hannunsa yana zuƙa. Kallon su Suraj yayi ya ce, wai su waye ku? Me yasa za ku ɗaɗɗaure mu? Wai shin ba kai ne gwamnan Jigawa ba? Dariya Gwamna Musa Muhammad ya ce, ƙwarai da gaske ni ɗin gwamna ne, gaskiya yau ta kasance min babbar rana a gare ni. Burina na zama hamshakin mai kuɗi wanda babu kamar sa a duniya ya cika domin ga yaran Miss Laila Abdullahi a hannuna. Zaro idanuwa waje Suraj ya yi. Mamaki ya bayyana akan fuskarsa. Kana nufin waɗannan matan guda uku yaran Miss Laila Abdullahi ne? Ƙwarai kuwa, su ne mana, kuma su ne sirrin zamana hamshaki. Shekaru 19 kenan ina neman waɗannan yaran, sai ga yau Allah ya nuna min su. Lokacin mulkar wannan ƙasar ta yi, bayan na yi amfani da su su ukun wajen neman inda ajiyar kuɗaɗen Miss Laila suke, sai na yi safarar su zuwa ƙasashen waje. Me yasa tun wannan kwanakin ban san da cewar Zara 'yar Miss Laila ba ce? Suraj ya faɗa a cikin zuciyarsa. Buɗe idanuwansa Umar da Aliyu suka yi tare da ɗorawa akan Gwamna Musa Muhammad. Bakin ciki da takaici ne suka bi suka cinkushe zuciyarsu guri ɗaya. Me yasa ka kasance mahaifina? Tabbas babu mai rashin sa'ar mahaifi kamar ni. Ni ɗan naka ma baka ƙyale ba, balle kuma 'ya'yan wasu. Daidai wannan lokacin ne kuma su Zara suka buɗe idanuwansu, kallon juna su ukun suka shiga yi. Ganin suna a ɗaɗɗaure yasa Zara kallon Gwamna Musa ta ce, kai, ya za ku ɗaɗɗaure mu ne tamkar wasu akuyoyi? Ku zo ku kwance mu mana. Murmushin mugunta Gwamna Musa yayi ya ce, kina da taurin kai tamkar mahaifiyarki, ke ya kamata na fara koyawa hankali tare da waɗannan 'yan uwan naki. Taɓe baki Zara ta yi ta ce, to haka aka ce maka su ɗin 'yan uwana ne? Ko dan kaga muna kama, dama ai kowa yana da mai kama da shi a duniya. Ni lokacin haɗuwa da masu kama da ni ɗin ne yayi, ko kai ma nan ba za a rasa mai kama da kai ba, amma ba zan yi fatan hakan ba domin kayi muni da yawa. Ga kuɗin haram ga girman kai, ka kunce mu kawai kafin na nuna maka asalin wacece ni. Kalanta Safira ta yi ta ce, za ki yi mana shiru? Dukkin bikin ishe mutane da surutu. Muna cikin matsala an ɗaɗɗaure mu, shine har yake da bakin magana? Galla mata harara Zara ta yi tare da yi mata kallon sama da ƙasa ta ce, ke, wai ina ruwanki da ni ne? Kar ki ga fa muna kama ki samu damar da zaki raina min hankali. Kina gani na nan ko bana batun takwana, yanda nake a ɗaɗɗaure nan kika fusata ni zan iya dirje bakinki a bango. Daka mata tsawa Suraj yayi ya ce, Zara, menene haka? Dukkin bikin ishe mutane da surutu fa. Kallon Safira Aliyu ya ce, Safira, dan Allah ki shiru mana. Zara ta kalle shi ta ce, Malam ɗan sanda, dama wannan ce Safira? Shi yasa ranar da zan je kasuwa siya ma wannan Suraj ɗin kayan shayi. Na ji ka ce Shakira, ashe ita ce Shakira. Kallonta Safira ta yi ta ce, ke, menene aka yi haka zaki zo kina ɓata min suna? Da Allah ni ba suna na Shakira ba, suna na Safira. Dukkan abin da ke faruwa Amra da MK na kallo yayin da suka kasa farta komai. Sakawa Gwamna Musa Muhammad ya yi da kidnappers ɗin su kunce su Zara, kamar yadda ya umarta kuwa haka aka kukkunce su baki ɗaya. Ganin sun kunce su yasa Zara ta yi saurin bige su kidnappers ɗin tare da riƙe hannun Safira da Amra. Nan take wani farin haske ya zagaye su su ukun. Nan take mamaki ya kama gaba ɗaya mutanen da ke wajen. Take kidnappers ɗin suka fara duban su Suraj. Ganin hakan ya sa su Zara suka saki wata iriyar razananniyar ƙara. Take Bangon ya fara girgiza yayin da ginin ya fara rushewa. Cike da tsoro kowannensu ya ja da baya, cikin tsantsar mamaki suka dubi kansu. Da sauri suka kai dubansu kan ginin wajen, ganin yana ƙoƙarin faɗo musu ya sa gaba ɗaya suka ruga a guje tare da saurin fita daga cikin wajen. Nan take kangon gaba ɗaya ya rushe yayin da ginin ya zama ƙasa mai laushi tamkar sahara. Sannan kuma gurin ya washe tamkar ba a taɓa yin gini a wajen ba. Yarfe zufar da ke keto masa Aliyu ya yi, kallon juna Amra da Safira suka yi tare da kau da kai gefe. Da sauri Gwamna Musa Muhammad ya kira yaransa yayin da ya dubi Aliyu ya ce, "Na ɗauke ka aiki ka ci amana ta ko? Sai na nuna maka cewar duk wanda ya ci amana ta to yana baƙuntar lahira ne." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Aliyu ya ce, "Kai a tunaninka ina maka aiki ne saboda kuɗi, ko ka yi tsammanin ni jami'i ne mai cin dunduniyar aikinsa da amanarsa? Ni san ba haka nake ba. Dama na kasance da kai ne domin kawo ƙarshen zaluncinka, ba wai don na taimaka maka wajen cutar wasu ba. Kwanaki na faɗa maka cewar wani jami'i ya ceci matayen da kasa a yi safararsu ko? To ba kowa ba ne face ni ɗin nan da ɗanka Umar. Ka ɗauka bayan cutarwar da kai wa ƙanwar mahaifina Miss Laila sai na barka ka ƙara cutar da yaranta? Kai ne kai sanadiyar rabuwarsu da mahaifiyarsu saboda wata banzar dukiya. Ka sa na yi kidnapping Safira da Zara domin su je su nemo maka asalin inda dukiyar mahaifiyarsu yake ko? Hakan ya sa ni ma kuma na biye maka domin ganin gudun ruwanka. Tabbas ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, kuma za ka girmi sakamakonka domin Allah ba azzalumin bawansa ba ne." Hawaye na sauka bisa fuskar Aliyu yake faffaɗa wa Gwamna Musa Muhammad maganganu. Nan take tausayinsa ya kama kowannensu har ma da Safira wacce ta tsaya tana nadamar maganganu marasa daɗi da ta faɗa masa. Girgiza kai Gwamna Musa Muhammad yayi ya ce, "Ba zan rabu da ku ba sai kun gane wane ne ne. Umar, kada ka biye musu, taho mu koma gida kaji." Girgiza masa kai Umar yayi ya ce, "Ba zan koma gidanka ba, na tsane ka Abba. Me yasa ka zaɓi zama cikin wannan ƙazamar rayuwar wacce ba ta da fa'ida? Ya kamata a ce ka zubar da komai, kamata yayi a ce ka tuna da cewar mutuwa a koda yaushe za ta iya riskar ka. Ya kamata a ce ka shuka alkhairi kafin ka mutu. Abba, ka tuba dan Allah, ya kamata ka tuba." Tsaki Abba ya ja sannan ya ce, "Kai ma sun hore maka kunne ko? To shikenan," ya faɗa tare da shiga cikin motarsa yayin da kidnappers ɗin suka mara masa baya tare da barin harabar dajin. "Wai ina MK ne? Naga duk mun cika amma ban da shi," cewar Suraj. "Oho, wa ya sani? Ya ga abin da ya fi ƙarfinsa ne shi yasa ya fece." Sannan ta ƙara da cewa, "Yau na ga abin da ya fi ƙarfin kaina. Oh Allah mai iko, ya nake jin sunan da suke ambata sak irin na mahaifiyata ne? Ko da yake ma ai mamata ta daɗe da rasuwa, na so a ce tana raye domin ta ga yau na haɗu da masu kama da ni. Ga gini ya rushe daga ihunmu. Me yake faruwa ne? Ni san bana fahimtar komai." Kallon Aliyu Safira ta yi cikin nadama ta ce, "Ka yi haƙuri yaya Aliyu, na yi maka kuskuren fahimta ne, san ban kyauta maka ba, dan Allah ka gafarce ni kaji," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Ganin haka ya sa Aliyu ya ƙarasa inda take tare da rungume ta sannan ya fara rarrashinta. Da ido Zara ta bi su tare taɓe baki, mai da kallonsa Umar ya yi kan Amra sannan ya ce, "Amra, na ji ɗazu lokacin da muke wajen masu kidnapping kika ce wai babana ne ya kashe mamata ko? Ta yaya kika san da cewa mahaifina shine wanda ya kashe mahaifiyata?" Murmushi Amra ta sakar masa ta ce, "Ni ɗin ina iya karanta mutum, sannan ina iya karantar abin da ke cikin zuciyarsa da kuma abin da yake tunani ko kuma abin da ya aikata a baya." Zaro idanuwa ga baki ɗaya suka yi. "Kai kai kai, cap ɗijan, wai wa ya ga zuki ta malle, wannan ƙaryar ba za ta yi alwala ba balle sallah," cewar Zara da ke zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Nan take hankalinsu ya garzaya zuwa kanta. Kallon su ta yi ta ce, "Ya za ku wani bi ni da kallo sai ka ce kun ga wani abin al'ajabi ko kuma na ci wani abu ban baku ba? Ku ba ku ji abin da wannan mai koren idanuwan take faɗa ba ne? Wai tana karantar zuciyar mutum," ta faɗa tana mai bushewa da dariya. Kallonta Umar yayi ya ce, "Maganar ki gaskiya ce, babu ta inda hankali zai ɗauki abin da Amra ta faɗa." Girgiza kai Amra ta yi ta ce, "Ku yarda da ni, tabbas gaskiya nake faɗa muku. Idan ba ku yarda ba, ku faɗa min me zan yi don na tabbatar muku." Miƙewa tsaye Zara ta yi tare da karkaɗe jikinta sannan ta ce, "Ni ce nan zan ƙure ƙaryarki. Zan faɗi abu yanzu a zuciyata, idan kin isa ki faɗa." Girgiza kai Amra ta yi ta ce, "Shikenan, faɗi mana." Kawar da kai gefe Zara ta yi cikin zuciyarta ta ce, "Ni wallahi ma kashi nake ji sosai ya matse ni." Dariya Amra ta saki sannan ta ce, "Haka kika ce fa, wai kashi kike ji kuma ya matse ki." Nan take kunya ta kama Zara. Dariya Suraj da Umar suka kwashe da shi. Takaici ne ya kama Zara ta ce, "Ƙarya kike, ni kan ba haka na ce ba. Cewa na yi idanuwanki koraye tamkar koren ganye." Girgiza kai Amra ta yi sannan ta ce, "A'a, ba haka kika ce ba, ki faɗi gaskiya." Cikin fusata Zara ta ce, "To sai me? Wane ne baya yi? Ko ku nan za ku ce ba kwa yin kashin ne?"
Ta yaya ma kika samu wannan baiwar? Amsa Amra ta bata da cewa ni ma ban sani ba. Daga hannu Safira ta yi ta ce, ni ma ina da baiwa wanda ban taɓa sanarwa da kowa ba. Nan take kowannen su ya nutsu domin jin menene baiwar Safira. Gyaran murya Safira ta yi ta ce, baiwa ta ita ce ina iya yin numfashi a cikin ruwa. Sannan zan iya zama a nan wajen abu yana nesa da ni kuma na janyo abin ba tare da na tashi ba. Ajiyar zuciya gaba ɗaya suka sauke. Kallon Zara Suraj ya ce, to ke kuma mecece take baiwar? Kallon kanta Zara ta yi ta ce, ni ina da wata baiwa ne? To ni dai baiwa ta bai wuce dukkan wanda ya nuna min shi jan wuya ba ne, zan nuna masa ni gyatumarsa ce a jan wuyanci. Sannan bana ɗaukar raini ko shashanci. Ina da neman tsokana, sannan duk inda na ga an yi ba daidai ba, ina ƙoƙari wajen saita wajen. Ƙarin daɗi kuma duk wanda ya taɓa ni ya taro wa kansa match domin ya ɗora ruwan dafa kansa ne. Wannan shine baiwata. Taɓe baki gaba ɗaya suka yi yayin da Aliyu ya ce, dama baiwarki bata wuce ta rashin kunya ba ai. Harara Zara ta galla masa ta ce, malam ɗan sanda, ka fita daga idona na rufe, zan maka rashin mutunci fa idan baka kiyaye ni ba. Ya zana fuska Safira ta yi ta ce, excuse me, maintain your words please. Ba zan juri kina gaya boyfriend ɗina maganganu ba. Dariya Zara ta kwashe da shi tana mai tana tafa hannuwa. Binta gaba ɗaya suka yi da kallo. Kallon Safira ta yi ta ce, inda ranka ka sha kallo, mutum ba ɗan kowa ba amma sai ya nuna shi ɗan wani ne. Wai ta yaya ma aka yi muke kama da ku ne? Ban so hakan ta kasance ba. Wa za ki zo ki yi ma wannan ƙazamin turancin naki? Kin zo kina tura baki gaba sai ka ce wata agwagwa, to ki tsaya a matsayinki. Ni ba na son gutsuri tsoma, idan ban tsoma mutum a magana ta ba, ba na son yana sako kansa a ciki. Nufar inda Zara take ta yi tare da nuna ta tace, ke awa za ki ce min kada na sa baki? Amsa Zara ta bata da cewa, ni a matsayin antinki mana, wai ba na ce idan manya na magana yara su daina sanya baki ba? Wace ce babbar a nan? Safira ta tambaya. Amsa Zara ta bata da cewa ni mana, kin ga malama Baturiya mai turancin ABCD. Ya kamata ki nutsu, kuma ya kamata ki sauke hannun da kike nuna ni da shi, dan ni din ban kina balla miki hannu ba. Girgiza kai Safira ta yi cikin takama da girman kai ta ce, ke yar talakawa, idan har kina takama da abin da kike ji da shi, nawa ya fi naki. Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, ai naki ba zai taɓa fin nawa ba, domin kuwa aljanu 99 ne a kaina, kuma da zarar ɗaya ya tashi sai ya nakaɗa miki na jaki, wanda ba za ki iya bambance shin a duniyar mutane kike koko a ta matattu. Wai dan Allah menene haka ne kuke yi? Wannan san ba girman ku ba ne. Ku da kuke kama da juna maimakon ku yi farin ciki amma shine za ku tsaya kuna musayar yawo da juna. Umar ya faɗa yana kallon su. Allah ya kiyaye, ni san bana son ganin ta ma, domin ganin ta ma tashin zuciya yake sanya ni. Ni da zan samu wanda zai canja min fuska ma da gudu zan je, domin bana son ganin wannan banza fuskar tata. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Turin shashashar banza kawai mara hankali. Ni na faɗa miki na fi ƙarfinki wallahi, nan gani nan bari kwalelan agalawa. Idan kina takama da kuɗi, ni da Allah na dogara. Kuma idan kin isa, ki zo ki gabza faɗa da ni ki ga yadda zan yi miki shegen doka. Tsaki Safira ta buga, Amra kuwa na gefe tana karantar zuciyoyin Zara da Safira, yayin da Zara ke faɗin, wallahi yarinyar nan ta shigo hannuna sai na yi mata dukan kawo wuƙa, domin sai na canza mata kamanni, shegiya mai bakin triangle. Yayin da a ɓangaren Safira ke faɗin, see this crazy girl, wannan daga ganin ta yar daba ce, ya kamata na ja baki na domin wannan tafi ƙarfin a kira ta 'yar jagaliya, wannan shugaba ce a jagaliyanci. Murmushi kawai Amra ta yi bayan gama karantar kowannensu da ta yi. Mai da kallonsa Suraj ya yi kan Aliyu ya ce, menene haɗin ka da Miss Laila? Ɗazu na ji kana cewa Miss Laila 'yar uwarka ce. Shiru Aliyu ya yi na ɗan wasu lokuta kana daga bisani ya ce, eh, ita ɗin ƙanwar mahaifina ce. Ana tsaka da haka suka ji tsayuwar mota a wurin. Fitowa DPO ya yi daga cikin motar nan tare da fara waige-waige. Hango shi da Zara ta yi, ya sa ta yi saurin komawa bayan Suraj ta ce, don Allah ka ɓoye ni, wannan mutumin yana zuwa zai ce zai tafi da ni. A ɓangaren Daddy kuwa faɗi yake, har yanzu fa mun kasa samun diddigin su Aliyu, ni fa damuwata kada mu je wani abin ya cutar da su. Tagumi mom ta yi yayin da zuciyarta ta cika fal da tsoro. Allah ka sa duk inda suka shiga ya kasance suna cikin farin ciki. Cewar grandma, Gwamna Musa na zaune a falo yana shirya mugayen plan akan yaran Miss Laila. Ya ji 'yan sanda sun shigo falon tare da yaransa. Miƙewa Gwamna Musa yayi ya ce, menene ya kawo 'yan sanda kuma gidana? Nuna shi Usman yayi ya ce, ofisa shine wannan, ku tafi da shi har sai ya fito mana da ɗan uwanmu da ya sace. Kallonsa Gwamna Musa Muhammad yayi ya ce, Usman, are you okay? Anya kwakwalwarka lafiyar ta kalau kuwa? Ni kai da ƙannenka za ku kawo wa 'yan sanda? Eh, mun kawo ɗin, cewar Ramlat, sannan ta ƙara da cewa, I'm sorry to say Abba, wallahi ba ka da kirki kwata-kwata, ba mai dacen mahaifi ba. Police, maza ku ɗauke shi ku tafi da shi kun ji? Kallonsa 'yan sandan suka yi tare nuna police warrant ɗinsu.
Kallon 'yan sandan Gwamna Musa Muhammad yayi ya ce, "Don Allah kada ku biye musu, ta yaya uba zai sace ɗansa?" Amsa ɗaya daga cikin police ɗin ya bashi da cewa, "Sanin hakan ne ya sa muka zo. Ya kamata ka ba mu haɗin kai domin dukkan abin da ka faɗa a nan gurin zai yi amfani a kotu." Miƙewa tsaye Gwamna Musa Muhammad yayi ya ce, "Ku faɗi dukkan abin da kuke buƙata zan baku, amma don Allah kada ku kai ni kotu, domin ni ɗin babban mutum ne kuma ba zan so mutunci na ya zube a gaban mutane ba. Ka ba mu haɗin kai kawai. Dan ka kasance babban mutum ɗin ne ma yasa ka ga muna maka magana a haka. Da a ce wani ne da tuni mun tasa ƙeyarsa gaba da bindiga, don haka ka yi saranda kawai." Shikenan, Gwamna Musa Muhammad ya faɗa yayin da ya bi su suka tafi police station. Hango su da DPO yayi ne yasa ya nufi inda suke, cike da zallar mamaki yake bin Amra da Safira da kallo. Cikin ransa ya ce, "Dama 'yan uwan Zara na raye, dole ne in sanar da Hajiya Binta wannan lamari." Ƙarasawa inda suke yayi. Sallama ɗauke a bakinsa, suka amsa sallamar baki ɗaya. Kallon su yayi sannan ya ce, "Wane ne Suraj a nan gurin?" Daga hannunsa Suraj yayi ya ce, "Ni ne, menene ya faru?" DPO ya ce, "Dama zuwa ne saboda Zara tana ina?" Amsawa Suraj yayi da cewa, "Ga Zara nan kana kallo," ya faɗa yana mai nuna Safira. Murmushi DPO yayi ya ce, "Ni fa ba yaro bane, Zara idanuwanta ba blue bane, brown ne. Kaga kuwa wannan ba Zara bace. Dama Hajiya Binta ce tace na kawo mata wannan littafin, amma tunda bata nan bara na koma." Jin ya ambaci Hajiya Binta yasa Zara ta yi saurin fitowa daga bayan Suraj, sannan ta ce, "Gani nan DPO." Kallon ta DPO yayi ya ce, "Dama kina nan laɓewa kika yi? To shikenan, dama Hajiya Binta ce tace na kawo miki wannan littafin, yanzu kuma na ga har da 'yan uwanki. Kin ga da su zaki karanta littafin mahaifiyar taku kenan ko?" Dariya Zara ta kwashe da shi sannan ta ce, "DPO, ba fa 'yan uwana bane, su ɗin kawai kama nake yi da su ba komai ba." "Tabbas 'yan uwanki ne su ɗin, kuma ke ma 'yar uwarsu ce." Waigawa gaba ɗaya suka yi domin ganin wane ne. MK suka gani zaune a kan dutse, sai suka tashi gaba ɗayansu suka ƙarasa inda yake. Kallonsa Safira ta ce, "Ta yaya muka zama 'yan uwa ɗaya?" "Ta hanyar mahaifiyarku mana, wacce take tare da ke a gida, ita ɗin ba asalin mahaifiyarki ba ce, ita ɗin kawai tare ne ki ne a matsayin 'yar cikinta." "Ta yaya to hakan za ta kasance?" cewar Amra. "Ku karɓi littafin da ke hannun DPO, daga nan ne za ku fahimci komai da komai." Mika hannu suka yi tare da karɓar littafin, sannan su su ukun suka samu guri suka zauna. Jikin kowannensu ne yayi sanyi. A hankali Zara ta fara ƙoƙarin buɗe wannan littafin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.